Da take bayar da gudunmawar a babban asibitin garin Hadeja, jakadiyar ƙungiyar Sure For You, Ambasada Bilkisu Baban Didi, ta ce sun bayar da keken tura marasa lafiya guda biyu da kujerar ɗora marasa lafiya guda biyar da kuma abin da ake amfani da shi wajen auna jinin marasa lafiya guda 20, inda ta ce sun yi ne domin taimakawa marasa lafiya.
Wannan ƙungiya Sure For You, ƙungiya mai albarka, tana tallafawa mata da mazajensu suka rasu, amin, suka bar su da yara marayu. Ko a yanzu ma kafin wannan aiki ya shigo da ni, akwai aiki na sponsoring yara marayu da na yi guda 52 a nan ƙasar Hadeja. Wanda ita wannan ƙungiya mai albarka Sure For You ita ce ta ɗauki nauyi. Yanzu haka ranar Asabar za mu je da yaran za su yi jarabawa. Yanzu ma wannan ƙungiya ta zo da alkhairi, ta zo da alkhairai. Kamar yadda kuke gani, ga kaya can a wajen ajiye. Akwai stretcher guda biyu wannan ƙungiya ta kawo domin tallafawa a marasa lafiya. Sannan kuma akwai BP machine, abin da ake auna blood pressure na mutum, to shi ma an kawo guda 20. Wannan ƙungiya ta kawo guda 20. A da ƙarshe muke fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan ƙungiya.
Shugaban ma'aikatan lafiya na asibitin, Sale A. Umar, ya ce gudunmuwar da ƙungiyar Sure For You take yi daman ta saba, domin ba wannan ne karan farko ba.
Muna addu'a Allah saka da alkhairi. A madadin hukumar asibiti muna matuƙar godiya da yabawa da irin ƙoƙari da gudunmawa da ake kawo wannan asibiti. Ba yau aka fara ba. Mu shaida ne, mun san cewa gudunmawar ka asibitin nan ba za ta kirgu ba. Abubuwan da kake yi na alkhairi, muna addu'ar Allah sa a mizani. Allah saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. A madadin hukumar asibiti muna miƙa godiyar mu.
Mujahid Wada a labaran Muhasa.